Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke kawo muku na saƙonni da al'umma masoya suke turowa 'yan dambe, wanda muke zuwa mu isar da saƙo a ga 'yan damben da aka turowa saƙuna. To a wannan rana ta wato Litinin, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2023, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda al'umma na duniya daga ƙasashe daban-daban da kuma nan cikin gida Najeriya suke aiko da sako a bawa 'yan dambe ɓangaren kudu da arewa da kuma gurmaɗa. To a wannan rana muna tare da Bahagon Ali Kawoji da kuma Autan na Aisha, dukansu daga ɓangaren gurmaɗa. Bahagon Ali Kawoji, akwai masoyinka wanda yake son ka, wanda kuma yana cikin masoyanka dai, wanda ya aiko maka da sako a baka jiya. Mutum biyu ne suka aiko maka da sako. Na farko akwai Injiniya Nuhu Habu, dan Injiniya Nuhu Habu dan jihar Nasarawa ne amma mazaunin Jos. Ya aiko da kuɗi ₦5,000, ya ce in baka 3,000. Ni Ali ɗan jarida in ɗauki ₦2,000. Shi wannan Injiniya Nuhu ɗin, kamar yadda na gaya maka, ɗan jihar Nasarawa ne amma mazaunin Jos, kuma yana da kamfani, shi yana da kamfani na borehole wanda yake gine-gine na borehole. Mai sunan kamfanin nasa shine Afoshe Investment Nigeria Limited. Sunan kamfaninsa kenan, Afoshe Investment Nigeria Limited shine sunan kamfaninsa. Kuma ɗan jihar Nasarawa ne kuma mazaunin Jos. Shine ya aiko maka da ₦3,000. 5,000 ya aiko ne, ya ce in ɗauki ₦3,000, ya ce in ɗauki ₦2,000, kai in baka ₦3,000. Injiniya Nuhu Habu ɗan jihar Nasarawa, me zaka ce wa Injiniya Nuhu Habu?
Injiniya, na gode ƙwarai, na gode, Allah ya saka da alheri.
Bahagon Alkawoje ya ce yana jin daɗin yadda kake dukan 'ya'yan kudawa da 'ya'yan arewatawa. Kuma ya ce ka ci gaba da duka 'ya'yan kudawa, ka ci gaba da dukan 'ya'yan jamawa. Ya ce idan kana faranta masa rai haka, shi kuma ba zai gaji da yi maka sako kowane lokaci ba. To sai kuma mutum na biyu wanda shi ma ya aiko maka da sako, wanda shi sunansa Ahmad Kabir daga Funtuwa, jihar Katsina. Ahmad Kabir shi ma ya aiko da ₦5,000, ya ce in baka ₦3,000, ni in ɗauki ₦1,000, a bawa Labaran ɗan Gwamba ₦1,000. To zan baka ₦1,000 Labaran ɗan Gwamba ka bashi. Kamar yadda na gaya maka, wannan shi Ahmad Kabir daga Funtuwa shi ma masoyi ne. Ya ce gaskiya jiya ya ga kisan da kai wa ɗan Ali ɗan Shago, wannan yana cikin abin da ya sa ma ya ji daɗi ya aiko maka da wannan kuɗin. Me zaka ce wa shi Ahmad Kabir daga Funtuwa?
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri. Ya taya mu da addu'a.
Babu Alkawoji.
Yaƙi yanzu aka fara insha Allah.
Irin waɗannan masoya da suke aiko da sako daga ƙasashen duniya, na san masoya ne, kuma kamar yadda na gaya maka, suna son yadda kake dambe, suna son yadda kake dambe. Kuma masoya ne wanda yake na faɗin duniya, wanda yake idan sun ce yadda kake dukan 'ya'yan jama'a, kamar yadda na gaya maka, kamar misali bara mu ce shi, bara mu da kan Injiniya Nuhu Habu, wanda na ce maka ɗan jihar Nasarawa kuma mazaunin Jos, wanda yake da kamfanin gina borehole mai suna Afoshe Investment Nigeria Limited. Shi ya ce gaskiya yana jin daɗin yadda kake dambe, kuma ya ce yadda jiya ka buge ɗan Ali ya kwana cikin farin ciki. To don haka ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan jamawa. To dukansu a cikin minti 2, wani godiya za ka nuna musu?
Gaskiya na gode ƙwarai. Na gode wa Allah ya saka da alheri. Kuma a taya mu da addu'a, yaƙi yanzu aka fara insha Allah rabbi.
Bara in baka saƙon Injiniya Nuhu da farko tukunna. Injiniya Nuhu gashi, kana Injiniya Nuhu. Ko? Ga na wannan.
Ka rage ta.
Eh, ga na injiniya, ga na wannan na Ahmad Kabir daga Funtuwa, shi ma gashi. Duk suka ce a baka.
Ka rage ta ko yanzu.
To wanne godiya zaka nuna musu?
Gaskiya na gode ƙwarai, an bani kuɗi kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan saƙo Injiniya Nuhu Habu daga jihar dan jihar Nasarawa kuma mazaunin Jos, mai kamfanin Akposhe Investment wanda yake gina bohol na duniya. To na san masoya daidai inda suke, na san in suna da inda suke so a gina musu bohol, za su iya kiran wannan kamfani domin ya nan gaba ma insha Allah za mu neme shi domin ya ba da number waya, domin duk wanda yake neman gina bohol a ko ina ne zai iya tura ma'aikatansa su je su gina masa wannan bohol.
Confirm, gaskiya ne.
Shi kuma Ahmad Kabir wanda yake zaune a Funtuwa, shi ma masoyi ne, shi ma ga sakonsa ya ishe ka.
Ga sako ya iso.
To ka ƙara godiya da irin wannan sako da suke
To yayi, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To bara mu koma kan autan na Aisha. Autan na Aisha, na dagare ka. An ce fa Bahagon Autan Mamman shi ya kora ka. An ce kora ka ya tsoro ka ji sati 2 nan baka zo Maraba ba. Wai me gaske wannan batu? Ka ga a duniya, duniya na kallon ka.
Assalamu alaikum masoya na maza da mata. Godiya nake, na gode, fata alheri. Ai ni yanzu a duniyar dambe, ai ba aje yanzu wani ɗan dambe da ake cewa ya kore a watan na Aisha ba.
To me yasa ka gudu kwana 2 ka tafi ka zo Maraba?
A ai
Tunda ka ji an samu ku dambe da shi ka tsere, aka neme ka a karsa.
Ai ko na wuce nan ba samu dambe ba.
A an sa muku dambe mana.
A'a, muna cikin damben mota.
Eh.
Mun yi damben mota.
An sa muku dambe, aka ce maka za ka yi dambe da shi sati mai zuwa. Da sati mai zuwan ya sai ka arce.
To wanda ya yi dambe ya ci, ya yi damben mota kusan damben miliyan nawa, miliyan 2 da wani abu.
Ya samu nasara.
Me zai Ya samu nasara, me zai tsaya ma damben ga na 100,000?
A dole.
Ba zai je gida kowa ya gani ba, shi ke ɗaya yanzu nan tun na damben mota yanzu nan ga kowa.
Da ka je gidan Autan na Aisha, jira mana. Duniya ce take kallon ka fa yanzu. Da ka je gidan nan kai sati ɗaya, kai sati 2. Me yasa baka dawo ba?
A kawai yana huta ne ga yan uwa.
To da ka dawo me yasa ka wuce daidai?
abokan. Eh? A za mu
An ce saboda kaji da nan kaji bai tafi ba. An ce wai kai ta kira an gurma dan kai ta kira su Bahagon Alkawaji kana cewa wai da Allah addu'a maka ya tafi. Ba kai ba ruwa.
Ba kuma ya ga da kai.
Ba ku dinga kira yana cewa
Maganganun mutane na mana.
Eh, ba ku dinga kira a addu'a ku ba ku a samu wannan ya gudu. In ya gudu inda in bai gudu ba.
Ai mu Mun ma da su da ya zo a nan, to ka san abubuwa ne abin da Allah bai hukunta ba, babu yadda za a yi.
In zama na daidai. Eh.
Yayi. Amma Allah mun so ya zo nan, shi ma ya so ya tauna nan, to abubuwan ne dai suka zama na haka nan, to Allah ya sa haka dai zama alheri.
An ce jiya ma ka ce zaka shigo da yamma. Amma da ka kira Bahagon Alkawaji ka ce addu'a maka yaron nan yana nan, Bahagon Alkawaji ya ce eh yana nan, sai ka zama ka sai dare ka zo. Haka ne ko ba haka ba?
Kai, wannan duk zancen mutane ne.
Eh.
Ai wannan duk zancen mutane ne.
Zancen mutane ne. To yanzu dai gashi ka shigo Maraba, me zaka ce wa masoyanka?
Ina masoya Ina masoya na fata alheri da masu gidaje na Alhaji ya kashe Ankari gida Mutula dan sarkin Wando da Alhaji Tukur Ambursa, duk ina musu godiya alkhairi.
Magana ta gaskiya.
Dukkan masoya na su lura na gulma su Alhaji Siraji ɗakin gari, ina musu fata alheri. Su taya da addu'a.
Yanzu an sa maka wannan damban da dan Bahagon Autan Mamman, yaran da kake ta guje-guje a kansa. Yaran da kake ta guje-guje a kansa, an sa maka damban da shi satin nan.
Alheri.
Masu gidan ɓanɓarewa ya ce ba duk guje-gujen ka sai ka da damban tana nan ba a daga ba. An ce sati mai zuwa, to kila wannan satin ma gudu aka ƙara yi kenan. Yanzu duniya ce take jinka, an ku gudu wallahi Allah duniya tana kallon ka, an san cewa to da gaske tsoron nasa kake ji.
Wannan gidan gidana ne fa. Jiya na ta can gidan Zazu, na iske da Zazu na mai kaca-kaca. Babu irin lahadin da ba ma Zazu ba. An ce ai autan na Aisha ai gida ne ɗaya iya Maraba ɗaya iya kaza zaka na ce to ni ba zan buga dambe a Maraba ba satin ga sai na ji na buga dambe da Zazu. Kuma ana kama haɗin wai na je Birnin Kebbi na haɗi, Birnin Kebbi na haɗi, kaza da kaza.
Sai an ce ma wanda ka je Birnin Kibo ya faɗuwa kai da gaske ne?
Wallahi wallahi ƙarya ne.
Baka faɗi ba?
Tun damben ne da mun kai da autan Balangada ya kai shekara 2 yanzu nan. To shine aka kama nuna duniya na gani.
Eh.
Ai ni ma a shekaran na shiga YouTube na ga damben nan. Nace ai to ai wannan da wannan ya daɗe, ai wannan ma abin da ya daɗe da halaka wannan wanda. Kuma yanzu a ce za a
To yanzu ai autan na Aisha, tunda dan Bahagon Autan Mamman yana nan bai gudu ba. Duk asirin da kayo an ce kai ta kiran kana malamai kana ta su yi ma roƙon Allah dan Allah yaron nan ya bar Maraba. Yanzu dai yaron nan bai bar Maraba yana nan.
A za a yi.
Yaron bai bar Maraba yana nan. Yanzu kai alƙawarin zaka dan da shi wannan ladi.
Na yi alƙawali.
Eh.
Na yi waɗanda sun ka yi shuwa sun ka yi shuwayen dambe.
Yaron nan fa wallahi yaron nan yana da zafi.
Ni ban da zafi.
Ni salasal nake ana.
In dai na
To in dai ga Alhaji ya kashi an kari, ga mai gida mutal an sarkin Gwandu, wallahi duk uban da to kawai ku bashi.
Ya kawo?
Wallahi duk uban da ka tuwa yanzu firi ne kallon mutu wallahi.
An ce wai kana ma an ce wai ka ce ma wai kai yanzu Alƙalin Bello kake hari.
A Alƙalin Bello wannan mai gida ne gaskiya. Gaskiya ba fariya ba, Alƙalin Bello mai gida ne. Dambe na bai kai gare shi ba.
Har yanzu?
Gaskiya dambe na bai kai da Alƙalin Bello ba tsakanin da Allah da Annabi.
Yanzu kai yanzu in Alƙalin Bello ya zo ya ce ai kuma an ce wai an ce na ji wai an ce wai shi kake jira.
A wallahi ban jira ne kawai, wannan matsan baki ɗaya da an ka cika min baki na yi magana, amma gaskiya yanzu dambe na bai kai Alƙalin Bello gaskiya.
To bara mu da kan babu alƙali, babu alƙawaji. Kaji autan na Aisha. Bayan mun gama da saƙon masoya, bara mu je kan dambanka na da kai jiya da ɗan Alin ɗan Shago. An ga kai dambe. To wannan karin makana ana ta cewa ku tsafi kuke, ana ta cewa tsafi tsafi tsafi. Ni ina magana tsafin nan tana damuna wallahi. To yanzu bara mu kakan magana tsafin nan. To jiya ma an nan taba ne ko kuwa ne ko kuwa ya abin yake?
Wallahi sa'a dai na kawai, ka san hanyar da muke saba bi.
An ga ɗan Alfa buhu ya taka fa, an ga ta fita waje amma ya taka buhu sai
bai dai wala bai taka buhu ba.
To duka ne?
Wala duka ni dai na taka buhu amma bai taka ba.
An ga fa ba an ce kan ba duka.
A'a, Allah duka na.
Duka ne?
To ai dama ni muradi na ai tun farkon nan ni in dai samai. Ina so in samai, kana ganin ina ta in yi ne ina hannu nake so ya dan samu ne ya taba shi. Na san
An ga lokacin da kake damban an ga Alhaji ya kashi ankari ya danna wata layar da takalminsa.
A ya zo din na kawo mai gaisuwa da dai ya ce min to Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a.
Ba wata layar da danne. Ka san fa gurmaɗa ana zargin ku. Ƴaƴan kudawa da ƴaƴan jama suna zargin ku cewa ba gaskiya a kona wai ce in dai gaskiya ne ku dawo wala wala wani tsafa tsafa a zo a yi dambe tsakanin ƙarfi da ƙarfi.
Babu wani tsafi, kawai dai sa'a ce dai kawai, Allah ne ya ba mu sa'a, amma babu wani tsafi.
To an ga ka buge dan Ali jiya. Duk da cewa dai wasu na cewa buhu ya taka ba duka ba ne. To an ga ka buge shi jiya.
Da.
Yanzu me zaka ce masoya? Idan masoya irin wannan kisan da kai shine yasa suke tare kuma ka sako. Na san kamar yadda ga kuma masoya Ƙofa a buɗe take ga duk mai son yin alheri ga ɗan dambe kudu, arewa da kuma gurmaɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kofar ma buɗe take, kuma wannan shafi namu mai suna Damben Mazaje TV da kuma matatar gaskiya a shirye yake duk sanda ku aiko sako ya kawo ga waɗanda kuka kawo wannan sako a basu. Insha Allah rabbi babu lokacin da ku aiko sako ba a zo an kawo wa wanda kuka aiko saƙon da shi ba. To kamar yadda na ga kuma masoya sun ji daɗin wannan damba da kai.
Gaskiya.
Kuma amma wasu kuma gaskiya sun yi bakin ciki.
To ai dama duniya haka take, wani ba shi sai dai
Wasu sun ce wallahi wani ya ce shi fa bagun alkajan nan wallahi dan banza na. Eh, ya buge Rabi kuma ya zo ya buge dan Ali. Eh, Yanzu wannan alƙawari zaka wa masoya?
To. Gaskiya ne, Allah ya taimaka ka, Allah ya ba mu sa'a. Muna nan muna jira kuma na jibi wanda za a sa. Ai kamar magana wata na Aisha na ce in dai ga iyayen gidanmu, ga Alhaji Yaya Kashi Ankari, ga Alhaji Surajo, ga Professor Kawoje, ga Hajiya Madina ta Nijar.
To yanzu
To sai dai abin da Allah ya hukunta.
Ga Hajiya ta.
Sai dai abin da Allah ya hukunta.
Kawo Ikeja.
Amma da dan Ubangiji da ta insha Allah wanda jama'a taba baki irin namu.
Yanzu ba a autan na Aisha kamar yaro ne a wajen ka, haka ne?
Haka take.
Confirm.
To yanzu yau autan na Aisha faɗa wallahi dai na gudun an ba mu autan Mamman.
Ai in dai Allah ya so jibi, in dai wannan yana na yaro ne yana insha Allah jibi za su yi.
Wallahi ka gan mu nan dai mu yan jarida ne.
Allah ya so jibi za a yi In da dan Ubangiji.
Duk inda muka neme shi muka rasa sati mai zuwa.
In Allah ya so.
Mun san cewa ya yi abin da zai yi ne, ya je duk illa da zai binne ƙofar ɗakin da autan Mamman yake kwana, ya ga autan Mamman bai gudu ba. In dai muka bai tsaya buga damban nan ba, to mun san abin da
In Allah ya so jibin za a yi dan bile ga ni gashi yanzu kan dan dambe, in Allah ya sa da to in ka ci ni shi kuma yana nan, in kuma ka ci shi in Allah ya so yana nan. To na san in Allah ya sa da ba dan nan muka iya shigo mun bai ta lahiya. In dai ya ci wannan na saboda dambe ba komai ne sa'a ce. Dambe ba wai wani ba iyawa ba ko kuma wani abu, sa'a ce kawai dambe. Don Allah ya so tun daga ni gashi to dan dambe to ba fariya ba yabon kai ba, kowa za a kawo bakin gwargwado muna taba.
Alhaji Aminu mai unguwa ya ce wannan kattin da kuke samuwa suna danne layan nan da slippers, a ku sa kuma karti shida ku danna laya. To ya ce ku in gaya muku gaskiya, ku daina danna, ku daina sa kattin nan suna danna. In dai za ku yi dambe, ku za ku yi dambe ƙarfi da ƙarfi.
Dambe muke tsaya mu yi na gaske, saboda mu damben mu mun ɗauki damben da gaske, mun ɗauki damben da mutunci. Ko ba gaskiya Allah ba. To kuma masoyan mu kuma su ma muna suna da muna ƙoƙari bakin iya ƙoƙari nasu magana ta bila. To mu kuma mun ce in Allah ya sa da za mu dan faranta musu rai, sai dai abin da Allah ya hukunta su. Su kuma mun ce su saurara duk abin da suka ga wasa ta yi muna, to su yi haƙuri, kaddara ce. Su kuma sun yarda da Allah, sun yarda kaddara ce. Insha Allah. Amma in dai ana yi yau ai gobe, to na san in Allah ya sa an gane goni.
Dan dambe kowa ya zo, ku bashi ya zo. Ga ni ga wata Aisha. Ha ba wanga lokacin ga mai tayya kuma ga Garko yaya, ga Bahagon Yayan Tarasa, ga Garko Yayan Tarasa. Kan ba To gaskiya ba hwariya ba yabon kai ba.
Kun tare Maraba kenan.
In Allah ya sa dan dambe hito nan mutum huɗu ɗin ga ya shige su ya hita lahiya, in Allah ya so wallahi in ya buge ni sai
Bara mu koma a cikin minti 1. Autan na Aisha. A cikin minti 1.
Ina jin ka.
Wani alƙawari za ka yi masu yanka cewa wannan satin ba ka guduwa?
Alƙawarin da zan musu, zan ƙara zajircewa akan irin dambe na mun kai ɗan Ali. In Allah ya In Allah da.
Kai wa masu alƙawari? Kai masu alƙawari?
A'a.
Wannan na ga kyamara ce a kanka.
A'a.
Na rantse in ka gudu sai na ƙara ɗauko ka kana na ce ka gudu.
Autan na Aisha ne ka magana. Yaro mai lokaci na tare da Bago Alkawaji na tare da Alhaji ya kashe an
Dama mu Alhaji Sulaji, wannan mai gidan namu Alhaji ya kashe hankali ya ce muna shi yana sha'awan dambe, amma don Allah in kowa ya daina gudu, duk wanda ya tsaya dambe to ya aje kafa, ko da an buge shi, ya ce to shi ba damuwa ba ne saboda kaddarar wasa ce. Yace shi zai yi haƙuri. Yace amma don Allah abin da yake so in mun taka dambe mu tsaya mu aje kafa mu dambe mu iya irin namu ƙoƙari, ko ba gaskiya ba. Tun jiya ya ga mai kan nace to Alhaji in Allah ya sa da Allah ya ba mu sa'a. Yace to amin Bago. Yace Bago na san ka baka cika gudu ba gaskiya. Yace amma nace in Allah ya sa da kuma da hankalin babu zancen magana gudu ba miss ba maja.
To gashi yanzu Alhaji ya kashe Ankarin mu ya ce zai kawo mota su kutum domin a sata a wannan gida wanda za a ɗan tsinci ɗan dambe kudu, arewa da kuma Gurma da ɗin, akalla ko da mutum uku uku ko mutum huɗu huɗu dai a sa a yi damben Asabar ko kuma a yi damben Ladi, wata Ladin kuma a yi final. Ya kun gamsu da wannan batu na ma Alhaji ya kashe Ankari?
Mun gamsu kai, Allah ya ba mu sa, Allah ya tabbatar da alheri.
Kuna cikin wanda kuke ganin za ku lashe wannan mota ɗin?
To Allah ya ba da sa'a, ka san dambe samun sa'a ce, ko ba gaskiya Allah ba. Allah dai ba mu sa'a kan abin da muke fata. Dan babu garanti ka ce sai ka ci gasa, ko ba gaskiya ba. Tunda ai an sha sa dambe da yawa da manya da ƙanana, to sai ka ga manyan sauran gaba ɗaya sun haɗi, yaro guda sai ya tafi final. Sa'a ce dan ba wani abu, amma Allah ya ba mu sa'a.
Autan na Aisha, an ce da Alhaji ya kashe Ankari mai gidan ku ya ce zai samu mota a gidan nan. Za ka tsaya fafata da kai?
Zan tsaya mana fafata yanzu.
Za ka tsaya fafata da kai?
A'a, yanzu ina zan je? Nan gidana ne fa. Duk inda na je ba zan iya manta da nan ba.
Gaskiya ne.
Duk inda na je a duniya ba zan iya manta da nan ba. Tunda nan ne tashi, nan duniya ta sannan kowa sani. Duk wani mai sona a nan ne ya sani.
Gaskiya ne.
To ya za in gudu nan? Ba zan gudu nan ba.
Masu kallo, muna tare da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada da kuma Bagon Alkawoje daga ɓangaren shi ma Gurmada. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan irin tattaunawa da kuma irin saƙonni da ake aikowa 'yan dambe ɓangaren kudu da arewa da Gurmada.
Godiya muke.
Na san kuna kallon yadda sakonnin ku suke isa ga waɗanda kuka ce a bawa. Masu kallo, ku ci gaba da
Na mawakaci bara Sardauna matasa ina gaisuwa.
Masu kallo, sai mun biya.